Dakarun IRGC na ƙasar Iran sun gargaɗi shugaban ƙasar Amerika, watan Donald Trump, na yunƙurinsa na tura sojoji guda 3,000 daga cikin 82 Airborne Division. Ya yi ƙoƙarin tura sojoji guda 3,000. Ina tunanin wa'annan su ne wa'anda suke dira ta saukan lema a cikin ƙasashen ku, wanda ko za ga suna dira ne ta saukan lema, watan parachute, a cikin ƙasashe, wanda shugaban ƙasar Amerika ya yi yunƙurin ya tura su cikin ƙasar Iran domin su je su ƙwace iko daga ƙasar gwamnatin ƙasar Iran, kuma sannan su fatattake sojojin ƙasar Iran wanda suka datsa wannan ruwan kenan, mashigar ruwan Hormuz. Wanda dan take wa'annan sojojin suka gargaɗe shi, suka ce mashi idan yana tunanin cewa za su iya shiga cikin ƙasansu, ya je ya tambaya sojojin da suke kan ruwa, wanda suke kan jirgin Abraham Lincoln, sojojin da Amerika ta turo kan teku da sauran jiragen ruwan nan. Suka ce su je su tambaye su, za su ba su labari. Suna tunanin the same thing abin da suka yi ma wannan babban jirgin ruwan aircraft carrier ɗin ƙasar Amerika, watan USS Abraham Lincoln. Suka ce the same thing abin da za su yi musu kenan. Idan kuma suna gani ƙarya ne, su gwada yunƙurin shigowa cikin ƙasar Iran, ko ta sama ko ta ƙasa ko ta ruwa, za su fahimci yaran a wannan lokacin. Ya gaya musu cewa tabbas duk wani soja da ya yi yunƙurin shigowa cikin ƙasar Iran, to tabbas sai dai uwarsa ta haifa wani, amma ba dai shi ba kan, dan tabbas ba zai koma ransa ba. Wannan gargaɗi da suka yi ma shugaban ƙasar Amerika, da dukkan alamu mun ga sojojin ƙasar Amerika sun fito suna roƙo a taya su da addu'a a shafukan sada zumunta, saboda za su shiga cikin ƙasar Iran yaƙi. Neman addu'an da suke yi kenan. Ga amma dai ga gargaɗin da dakarun ƙasar Iran suka yi mawa shugaban ƙasar Amerika, da dukkan alamu dai ba su ji wannan gargaɗin ba. A inda shugaban ƙasar Amerika ta ɗayan hannunsa na hannun dama yana kira ga a zo a yi sulhu a sasanta, ta ɗayan hannunsa na hannun hagu kuma yana kira da a zo a yaƙi, yana yunƙurin tura sojoji cikin ƙasar Iran ta ƙarfi da yaji domin a gwada ƙarfin soja kenan. Su ma ɗin shugabannin ƙasar Iran a shirye suke ta kowane fanni, sun shirya musu ko a yaƙin ko a yi sulhu. Amma Iran sun tabbata cewa in dai ba za a bi ra'ayinsu ba, to ba sa maganar sulhu kawai, to a ci gaba da yaƙin kawai. Ba gajiya suka yi da yaƙin ba, ko ba neman sulhu suke ba, ko makamansu ba ƙari yayi ba. In kuma ana so a yi sulhu, to dole abu ƙudurorinsu da za su aika ma ƙasar Amerika, dole Amerika ta amince daga baki ɗaya wannan ƙudurin idan ana son sulhu kenan. In ba za su amince da wannan ƙudurin ba, to a ci gaba da yaƙi kawai. Kamar yadda kuke gani, sojojin Amurka ne ga su nan suna ta bi suna karaɗe shafukan sada zumunta, suna ta yin bidiyo suna yaɗawa, suna roƙon jama'a da su taimaka musu da addu'a saboda za su je yaƙi ƙasan Iran. Watan su karan kansu fa sun san cewa fa wannan garin da wannan ƙasan da za su je yaƙi ba ƙasan wasa ba ne. Ƙasan Iran da za su shiga yaƙi ba irin ƙasan Venezuela ba ne da za a je a kama shugaban ƙasanta a ƙasa da awa 2. Wannan ba irin wannan ƙasan ba ne. Su kan sun san cewa duk wanda ya shiga fa babu garanti zai fito wannan ƙasan a raye. Saboda a haka ma ana yaƙin nesa suna ɗiban kashinsu a hannu, ina ga a ce sun kutsa sun shiga cikin ƙasar nan. Sun san ba abin wasa ba ne. Suna nan suna ta bi suna ta addu'a wa a taimaka a sa America a cikin addu'a. Dukan sun san cewa dai wannan yaƙi ba yaƙin wasa ba ne. Su da suke cikin yaƙin sun fi ku sanin bala'in da suke gani a cikin tunkarin ƙasan Iran. Saboda ƙasan Iran tamkar mutuwa ne suka su riga sun sani. Za ku sa ƙasar America addu'a ko za ku sa ƙasar Iran addu'a? Ku sa mana ra'ayinku a comment section. Watakan Amurka ta ƙara tura sojoji guda 3,000 zuwa yankin Middle East duk a shirye-shiryenta na kutsawa cikin ƙasar Iran. Watan Amurka ta tabbatar da cewa fa tsayawa yaƙin nesa da ƙasar Iran, idan za a shekarar 1000 ana yin sa, ba za su samu riba akan ƙasar Iran ba. Kashe manyan-manyan jagororin ƙasar Iran, in za a shekarar 100 ana kashe manyan-manyan jagororin Iran, ba za a samu nasara ba. Dukkan wanda aka kashe, wanda za a naɗa ma sai ya fi wanda aka kashe ɗin zafin rai. Sun ga kenan babu nasara kenan, ƙara ci gaba kawai za a ta yi wannan yaƙin. Wannan lokacin ya ga Amerika ta ga cewa fa in dai wannan ne ba za a samu nasara ba, gwara ta ƙara wani motsi. Motsin shine ta yi mobilizing ɗin sojoji da za su kutsa da bala'in yawa, wanda za su je su farmaka su riƙe Hormuz nan, wasu kuma su zagaya ta boda boda su kutsa cikin ƙasan Iran da bala'i kawai, a je a kace kace da ƙasan Iran, a ƙwace mulkin a take a lokacin, su naɗa wanda za su naɗa. Abin da suke nufi kenan. Wanda zan iya ce muku, irin yadda suka yi ma ƙasan Iraq, abin da suke so su yi ma ƙasan Iran kenan. Irin yadda suka yi ma ƙasan Palestine, abin da suke so su ma ƙasan Iran kenan. Irin yadda suka yi ma ƙasan Syria, abin da suke so su ma ƙasan Iran kenan. To amma kuma wanda suka riga ku cewa Allah sai riga ku komai. Wannan a lokacin duniya tana kallon abin da ke faruwa, ana zalunci kiri-kiri, amma abin kunya wai har da ku musulmai kuke goyon bayan zalunci. Wannan shine abin da ya fi tsaya min a rai kenan. Ina koyarwar da manzon Allah yake kenan? Manzon Allah yake ko da a ce kafiri ne, ko da a ce wanda ba addinin ku ɗaya da shi ba ne, in dai rigima ta haɗa su da wani ko rigima ta haɗa ku da wani, to ka ku goyi bayan naku, ka ku goyi bayan addini, ka ku goyi bayan wannan dangin ku ne, dan uwan ku ne. A'a, ku goyi bayan gaskiya, saboda gaskiyan nan Ita ta ci gaba har ƙarshen duniya kenan, don ku ƙara koyar da gaskiya a doron ƙasa. Amma kar ku je ku goyi bayan wani aƙida daban, kar ku goyi bayan wani ɗan uwanku daban. Amma yanzu ƴan uwan musulmai sun manta da wannan aƙida, kawai suke bi. To wannan ya tabbatar da cewa kenan idan ɗan uwanku musulmi zai yi abu a farmake shi, ku ƙi goyon masa baya saboda aƙidan ku ba ɗaya ba, ku nuna zalunci ƙiri-ƙiri, ku nuna rashin gaskiya ƙiri-ƙiri. Ga a ce wanda ba ɗan uwanku musulmi bane yake da gaskiya, ya za ku yi da shi kenan? Zai nuna ƙiri-ƙiri ma ba za ku goyi bayan gaskiya ba kenan a duk inda take. To duk wani munafiki da ya fito yana zagin ƙasar Iran, wai da sunan shi malami ne, wai da sunan shi yana koyar da addini, na rantse muku da Allah munafiki ne, ba addinin Musulunci yake koyarwa ba. Saboda gaskiya ne ƙiri-ƙiri nan gudun suke gudunta. Ku fito ku gaya min laifi guda ɗaya na ƙasar Iran da take da shi a duniyar nan. Ba za ku iya fito da laifin nan ba. Kai, ƙasar Iran ma ta fi ƙasan ku zaman lafiya. Ƙasan Iran ta fi ƙasan ku kwatanta adalci. Kun fitowa ku nuna cewa a fito a yi adalci a ƙasan ku, amma a ƙasan wasu ne wanda sun fi ƙasan ku kwatanta adalci da gaskiya, wai a ƙasan ne kuke fitowa kuke ci kuke goyon bayan a murƙushe su saboda kawai aƙidan ku ba ɗaya ba. Wannan ya tabbatar da cewa dai shirin da ake mawa ƙasan Iran ba ƙaramin mugun shiri ake ma ƙasan Iran ba. Kuma ce muku Allah ya taya ta wannan yaƙin, saboda duk wannan shirin da ake ma ƙasan Iran mugun shiri ake ma ƙasan Iran, ba na wasa ba. Allah ya kare ta.